Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, sai yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu zamu tattauna game da sa'insar da ta taso a Majalisar Dattawa ta Najeriya, inda aka sami saɓani tsakanin shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio da sanatar jihar Kogi ta tsakiya mai suna Natasha Akpoti, inda suka sami dambarwa tsakaninsu a majalisa sakamakon canja mata wurin zama da aka yi a majalisar. Ita kuma bata amince ba, ta faɗa masa maganganu masu kaushi. Bayan ya nemi a dakatar da ita, ta gaya mai maganganu baƙaƙe. Ƙarshe kuma ya ba da umarni da a fitar da ita daga cikin majalisar. Wannan ya faru sama da sati guda, kuma hakan ya janyo dambarwa da cece kuce mai girma. To da ƙarshe dai Natasha ɗin ta fito ta faɗi maganar da ita a ɓangaren ta tana ikirarin cewa Akpabio ya taɓa neman ta da lalata a baya, inda ya ja ta wani gidansa da ya gina da ita da mijinta, a gaban mijinta ya riƙa neman lalata da ita a lokacin mijin yana yin wayar hannu, a cewarta. Ba shakka wannan ƙarshen lalacewa da ɗan adam zai yi kenan. Wannan fa duba da labari daga ɓangaren ta kenan, yayin da shi kuma daga ɓangaren sa ya musanta abin da take ikirari. Wannan babban al'amari da ta taso a Najeriya ya janyo cece kuce, yake buƙatar a magana akai tare da bayanin darussa da za a iya ɗauka a cikin wannan dambarwa. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da yake cewa cikin wani hadisi: "Ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa." Ban bar wata fitina a bayana ba da ta fi cutar da maza sama da mata. Mafi yawan jarumai waɗanda suke yaƙi a filin daga ba karsu da kaifin takobi ba, amma an karsu da sharrin ya mace, kamar da sarakuna da dama masu ƙarfin mulki an karya gwamnatocinsu ta hanyar yin amfani da mata. Malaman addini da dama sun faɗi ƙasa ta dalilin biyewa yaudarar mata. Duk mutumin da aka ce wai an ɗana wa tarko da mace, shedan ya ce in har ka ɗare, wato ya ɗauna maka kibiyar mace sai toka, in ka ƙetare, to fa shedan zai ji kamar kafi ƙarfinsa ne. Wannan magana ce ta azanci ake faɗi. Fitinar da ta taso a majalisar da ta tsakanin Sanata Akpabio da Sanata Natasha Akpoti ya fassara wacce magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasabihi wa sallama, inda yayin da ake gabatar da zama a Red Chambers tsakanin sanatoci, ana cikin gabatar da kuduri, ita wato Natasha ɗin ta tarar an canja mata kujera. Tana shigowa majalisa ta tarar da lambar da aka sa kujerarta an ɗauke ta daga wajen, ya zama na cewa an canja mata kujera kenan. Amma duk da haka ta ƙi yadda, inda ta saba zama a nan za ta zauna, a cewa hakan ya saba wa dokokin majalisa ɗin. Ƙarshe dai hakan ya haifar da cece kuce tsakaninta da shi shugaban majalisar dattawa. Ta gaya masa baƙaƙen maganganu irin su "bana jin tsoron ka" da sauran maganganu makamantan haka, har sai da ta kai ga wasu sanatoci da ke gurin sun shiga tsakani sun yi ƙoƙarin su dakatar da fitina ɗin. Inda a ƙarshe Akpabio ɗin ya ba wa jami'an tsaro da ke gadin majalisa ɗin da su fitar da ita, sai dai wasu daga cikin sanatoci sun yi ƙoƙari sun hana haka ɗin. Bari mu kalli bidiyon wanda ya gabata sati ɗaya da ya wuce, ya kuma janyo cece kuce har zuwa yau, har ya gabayi ga wato ɓata suna ko zubar da mutunci ko bankaɗo haƙiƙanin abin da ya faru idan ya tabbata na rashin kima da shi Akpabio nuna na neman ita Natasha.
Your point of order is sustained.
Order, please.
Distinguished Senator Natasha, please, you are not recognized to speak from there. That is the order of the Senate.
Sir, Order 10 on privileges. Order 10 on privileges.
Distinguished Senator Natasha.
Any senator may rise at any time to speak upon a matter of privilege suddenly arising, and he shall be prepared to move without notice.
Can the Sergeant at Arms please take her out of the Senate?
A motion declaring that the content of breach of privilege has been
Show me the section that allows suspension immediately.
Or refer
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan lamari bai daɗi ba, ya kuma janyo cece kuce ga duk wanda ke bibiyar labarai zai ga yadda ake ta magana akan wannan batu, har ta kai ga wata ƙungiyar mata ta kudu maso kudu Ta gargaɗi ita Natasha, ta ma nemi da ta fito ta ba Akpabio haƙuri cewa ta zubar masa da mutunci, ta saba dokoki na majalisar dattawa. Haka zalika ita kanta Natasha ɗin ta garzaya kotu inda ta wato gurfanar da shi Akpabio, tana mai neman ya biya ta diyar kuɗi sama da naira biliyan 100, mana da nufin ya ɓata mata suna, don haka biya ta. Abin tambaya a nan shine, me ɓata sunan? Kin bin umarnin da ta yi a majalisa ya tarsasa mata ta bi shine ɓata sunan? A'a, a wajen Natasha tana da wani labari mai girma wanda ta ce shine ɓata sunan, shine Akpabio ɗin ya neme ta da lalata a gaban mai gidanta har sau biyu, ko kuma ɗaya a gaban mai gidanta, ɗaya a ofishinsa. Kamar da ta ba da labari da kanta cewa da ita da wato shi wato Sanata Akpabio rana ɗaya aka haife su. A ranar birthday ɗinsa a Akwa Ibom sun haɗu da shi, inda ya gayyace ta zuwa sabon gidan da ya gina da ita da mai gidanta. Mijinta yana waya, suka tafi shi da ita, yana riƙe da hannunta, kuma ta ga yanayin sa ya nuna wani yanayi a fuskarsa. Tun daga nan ta fara shan jinin jikinta, ya fara bin ta ɗaki ɗaki, yana nuna mata nan ɗakin kaza ne, nan ɗakin kaza ne. A nan gurin ya kai ta cikin wani sit room na musamman, ya bujuro mata da buƙatar yayi lalata da ita, cewa zai samu musu lokaci na musamman su zo su sheƙi aya shi da ita. Bayan sun koma gida, mijinta ya tambaye ta me ya gaya mata, saboda mijin ya zo ya same su a waje guda a wani yanayi, ya kalle ta ya kalle shi. To ta sauko koma gida ta tambaye ta, ta ki gaya masa, saboda ta san masoyinsa ne na kusa, zai iya mara masa baya, ma'ana ba zai yarda da magana ta kai tsaye ba. A ce wata wannan abu da cewa Akpabio bai masa daɗi ba, tun daga nan ya canja mata, ya dawo yana ƙoƙarin yi mata hukuma a majalisa ta hanyar ƙin karɓar ƙudurin da ta gabatar ko kuma ƙin karanta wannan ƙuduri, har sai da ta kai shi kansa mijinta ya shiga tsakani wajen neman ya amince riƙa karanta ƙudurinta, amma kuma bai karanta ƙudurin nata a majalisa ba. Na biyu, ya neme ta sau ɗaya a ofishinsa, ya nuna mata cewa in tana so ta ji daɗi to fa ta bi umarninsa, idan ta mai duk abin da yake so, shi ma fa zai mata duk abin da take so. Wannan shine abin da ya bayi ga a cewar ta ya haddasa fitina har ta kai ga ƙarshe ya bata umarni ta ƙi bi. A taƙaice dai tana so ta nuna cewa ta rena shi ne, tana kallon shi a banza, da haka babu wani umarni da zai iya bata bayan tsirara take ganin shi a matsayin shi na wanda ya neme ta da lalata. Wannan abin da ta faɗa daga ɓangaren ta, la yusaddaq wa la yukadzab, ba za a gaskata ba, ba za kuma a ƙaryata ba. Abu mafi kyau shine bari mu saurari tarjamar maganin Natasha da ta ba da labari filla filla na abin da ya wakana tsakaninta da Akpabio, domin waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
It all started on
Take cewa duka lamarin ya fara ne a ranar 8 ga watan Disamba shekara ta 2023, wacce ta dace da ranar jajiberin haihuwa ta da shi, domin rana ɗaya aka haife mu. Gabaki ɗaya mu muna Akwa Ibom, saboda yana da babban taro da zai yi a filin wasa. Da ni da mijina da wasu 'yan abokansa na kusa mun je Akwa Ibom. Da farko muna a Ikot Ekpene inda gidansa yake. Bayan nan gaba ɗaya sai muka koma gidansa da ke Oyo da misalin ƙarfe 8 na yamma. Sai ya riƙe hannuna ya ce yana so ya nuna min cikin gidansa. Mijina yana biye da mu, muka riƙa bin ɗakuna-ɗakuna, yana nuna min kyakkyawan cikin gida, wannan ɗakin an yi shi don kaza. Sai na fahimci cewa dandanan ya canja fuskarsa lokacin da yake riƙe da hannuna. Mijina yana bayan mu yanayin wayarsa, amma zai iya can mana da sanda ya so. Sai ya tafi da ni wani ɗakin zama na musamman, ya ce, "Kina son gidana?" Sai na ce, "Ina so, kowane ɗaki komai mai kyau ne, cikin gida mai kyau." Sai ya ce da ni, "Yanzu ke sanata ce, zan samar mana lokaci domin ki zo mu shaƙi aya a nan, za ki ji daɗi." A wannan lokacin sai na ja da baya, ban gama fahimtar kai tsaye me yake nufi. Ina juyawa sai na ga mijina yana gefe na, yana kallo na, yana kallon sa. Sai na fara mamaki ko ya ji wani ɓangare na wannan magana. Shi kansa shugaban majalisar dattawa na ga ya irin wannan tunanin, ko mijina ya ji wannan gayyatar da aka mun cewa in zo a mun kaza. Daga nan gurin sai shugaban majalisar dattawa ce, "Mu je in nuna muku karamar coci na, yana da karamar coci a cikin gidan." Yayin da muka je can, duka mun tafi ba wanda ya magana. To a wannan yammacin, gabanin mu bar gidan shugaban majalisar dattawa da misalin ƙarfe 11, sai muka tafi Point a Itakufene. Sai mijina yake tambaya ta, "Natasha, me shugaban majalisar dattawa ya gaya miki?" Sai na fara tunanin ko in gaya masa cewa ya nemi zai kawo ni nan, zai kaza da ni, za mu samu isasshen lokaci ko lokaci na musamman mu sheƙi aya, ko in bar abin a ciki na in rufe maganar, in ce ba komai, saboda gobe rana ce mai muhimmanci. Na san irin tsananin soyayyar da mijina ke wa shugaban majalisar ta, yana son shi, zai iya komai domin ya bashi ya mara masa baya. Sai na ce mijina ba komai, ban san me zan iya kirkira ba, shi sa na samar da wasu 'yan kalmomi don in rufe abin da ya faɗa.
Bayan nan, bayan mun kwanta a gado ni da mijina, sai na juya baya, sai mijina ya ɗora hannunsa a kaina yake cewa da ni, "Masoyiyata, na san zaki iya gaya mun, kin san zaki iya gaya mun komai. Me shugaban majalisar ta gaya miki?"
Don't you believe me? I said nothing.
Sai na ce ba komai.
Nothing. Moreover, it's my birthday in a few minutes. Let's just be happy.
Maruba, 'yan mintuna suka rage a yi bikin murnar haihuwata, da haka mu zauna cikin farin ciki. Sai mijina ya gaya mun baya so in ke tafiya ƙasashen waje ni kaɗai, kada kuma in ƙara zuwa gidan shugaban majalisar dattawa. Dama yana da wani gidan baƙi da sanatoci da suna zuwa.
Approvals and all that. So I told him, okay, no problems.
Sai na ce masa to ba komai.
Going to be the end. But then,
Na zaci abin ya zo ƙarshe, to amma bayan nan
in February, I wanted to move a motion. I wanted to move
A watan Fabrairu na so in gabatar da ƙuduri na bincike game da ɓannar da cin hanci da rashawa ya wa kamfanin Ajaokuta na ƙarafa. Na gabatar da ƙuduri sau biyar, sai a na shida ne aka haɗa da wasu takardu da aka karɓa. Sanatoci da yawa za su iya tabbatar da haka. Duk lokacin da aka yi wannan ƙuduri, gabanin ya zauna sai kaji ya ce, "Sanata Natasha, ba za mu iya ɗaukar wannan ƙuduri naki ba saboda bai dace da ƙudurin sanatoci ba."
We can't take this motion.
Sai ta magana akan wasu yana jan lokaci dan gabanin a zo kan nawa lokaci ya ƙure. Na sha ganin ya aikata haka. Sai na je ofishinsa.
And I said, Senate President, you know how
Na ce da shi, "Ya mai girma shugaban majalisar dattawa, ka san muhimmancin kamfanin Ajaokuta a wajena, kuma ka san amfanin shi a wajen mutane na da sauran 'yan Najeriya. Na fahimci cewa ka mayar da wannan ƙudurin ƙasa. Hakikanin gaskiya, sanatoci da yawa sun bani shawara cewa ki je ki gan shi ki masa magiya zai ɗauka." Sai na ce, "Ranka ya daɗe, me yasa ba za ka ɗauki wannan ƙudurin mai muhimmanci ba?"
Time I stepped down. He then said, Natasha, I'm the chief presiding officer of
Daga nan sai ce da ni, "Natasha, ni ne shugaban majalisar dattawa, ta haka za ki iya jin dukkan daɗi mai yawa matuƙar kin bani kulawa kin saka ni farin ciki." To daga wannan gabar sai na ce da shi, "Ranka ya daɗe, zan ƙudurce cewa kwata-kwata ban ji maganar nan ba." Sai ce, "To shikenan, yayi daidai, wuƙa da nama na hannunki."
Office. And when I got home, I told my husband, I didn't tell my
Sai na bar ofishinsa. Bayan na je gida sai na gaya wa mijina, amma ban gaya mai hakikanin abubuwan da suka faru ba. Kawai dai na ce, "Dan Allah, ko za ka iya magana da shugaban majalisar da ta ƙyale kujeri na wuce a majalisa?" Na yi tunanin in yi magana DSP, in yi wa shugaba Sanata Femi da sanatoci da dama ko sa shiga tsakani, amma ba wanda na gaya wa, ban gaya musu hakikanin abin da ya faru ba. Mijina ya yi wata tafiya zuwa London, shi ma shugaban majalisar dattawa ya je London. Sai suka haɗu a can, ya riƙa masa magiya akan ka ɗauki ƙudurin matata, yana da muhimmanci a wajensa.
Not take it because he was protecting me.
Sai ce wai bai ɗauka ba saboda yana bani kariya.
Protecting me. Protecting me from what?
Yake bani kariya saboda yana bani kariya akan me? Ala ayi halin, a ƙarshe an ɗauki ƙudurina.
His Excellency Barau that actually sat. The Senate president stood up and walked out. So it was Senator Barau that actually took it.
All right, Senator Natasha.
And from there, now let's talk many other
Senator Natasha.
To daga nan abubuwa da yawa sun faru.
Nightclub. Hold on, let's talk about
Bari mu magana game da night club.
Professor Kila is going to ask you a question. I'm so sorry to have to interject here, but I just want to mention that, and I'm glad you gave the caveat at the beginning of your statement that this is your side of the story.
Go ahead.
Yar jarida take cewa wannan labari ne daga ɓangaren ki, shugaban majalisar dattawa na da yancin ya kare kansa ko ya martani game da abin da ya faru tsakanin ki da shi a sirrance. Abin da nake tunani cewa abin da ke so ki ce shine abin da ya faru a satin da ya gabata na hargitsi ya faro ne tun daga ganawar sirri da ta wakana tsakanin ki da shi, kuma kina jin cewa an bata miki suna ne saboda kin ki amincewa da wasu bukatu da aka bijiro miki da su, haka ne? Ta ce eh, haka ne. Abin da yake faruwa, kin san abubuwan da suke faruwa idan ɗaliba ta fiye faɗuwa.
Please, let me say this, Ayo. You know,
Bari in faɗi wannan, Ayo. Kin san yanayin da muke gani a jami'o'i ta hanyar da idan ɗaliba ta fiye faɗuwa kawai saboda ta ƙi yadda ta yi lalata da lakcara ne. Wannan shine abin da muke fuskanta a sauƙaƙe.
Professor Kila.
Ce in masu kallo, Allah muku rama, waɗannan su ne kalaman da aka ji daga bakin Natasha, kuma ta ci alwashin cewa za ta iya bijiro da hujjoji da suka hada da shaidu na manhajar WhatsApp cewa ya tura mata da saƙonni, haka zalika kira ta waya. Ba shakka a cikin wannan batu akwai lauje cikin naɗi, akwai abubuwa da dama, haka zalika darussa. Amma lauje cikin naɗi da ke cikin wannan batu shine rashin tabbas ɗin abin da ita Sanata Natasha ta faɗa. Domin in muka fahimci maganganunta, za mu fahimci cewa daga ɓangaren shi sanata, wato shi Akpabio, akwai ƙin ɗaukar ƙudurinta da yake jima yana yi, kuma ba yau suka fara ta taɓurza ba. Shekara ta 2023 da ta 2024 duka abubuwa sun faru, har ta kai ga ya taɓa fitowa ya bata haƙuri game da wasu maganganu da suka gabata. Almuhim, sun sha samun saɓani shi da ita, cece kuce tsakanin shi da ita a social media ba bakon abu ba ne. Da haka idan aka samu saɓani tsakanin mutane da suke da adawa da juna, aka samu ƙiyayya tsakanin su, Da ƙyashi a tsakaninsu da ainihin sa'insa, to fa ba a yarda da abin da ɗaya ya faɗa sai da cikakkiyar hujja da dalili, musamman kasancewa wanda ya ba da labarin mace ce. Mata suna da dabaru ƙwarai da gaske na yadda za su ba da labari a yadda da su. Su ƙage abu, wata gabarin an zo kawai sai su fashe da kuka a wajen inda suka san zai ɗauki hankali, zai ba da tausayi. Wani gurin sai su ƙura ido a wani wajen suna kallo don su nuna mai sauraro cewa kamar yanzu haka ma suna kallon abin da yake faruwa. Wani gurin su girgiza kai, wani gurin su yi tagumi. Duka yana cikin abin da mata suke yi domin su ainihin ɗauki hankalin mutane a fahimci cewa abin da suke gaskiya ne. Shi yasa yana da kyau idan mace ta zo da labari a tsananta bincike gabanin a tabbatar, saboda mata sukan yi wa maza ƙarya sosai da sosai. Kwanan nan mun ji labarin wani malamin Islamiyya wanda ɗaliba ta je ta ce ya taɓa mata nono. Ƙarshe da aka matsa sai ta bayyana cewa ƙarya take yi, kawai ya dake ta ne ko ya matsa mata ne kamar da ta faɗa ta masa wannan hukunci. Da haka magana Natasha ba za a karɓe ta kai tsaye ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ɓangaren shi Akpabio, biri ya kama da mutum, domin kuwa abubuwan da ta ce, wato irin farko ma da irin renin da ta yi masa, yadda ta riƙa gaya masa magana a majalisa gatse gatse tana nuna yatsa, wannan ya nuna cewa akwai wani abu da ya sa ta rena shi. Duk da yake tana cewa sa'anta ne, rana ɗaya aka haife su, to sa'anni akwai reni a tsakaninsu, ko da namiji da mace ne. Don mace tana da jin girma, tana ganin ba girma ta kai ba, babu abin da zaka nuna mata. Da haka tsantsan renin da ta masa zai iya nuna alamar cewa akwai wata mummunar alaƙa ko akwai wani mugun abu da ya taɓa nema a wajenta, shi yasa take ganin sa a wulakance. Sai dai kuma aka duba yadda ta bujuro da ra'ayin cewa baya ɗaukar ƙudurinta a majalisa ko wasu abubuwa makamantan hakan, a iya ɗaukar cewa fushin ƙin ɗaukar ƙudurinta ne yasa ta yi wannan, ba haƙiƙanin abin da ya neme ta ba. Haka zalika daga ɓangaren sa, abin da ya samu ka ce biri ya kama da mutum, shaidu da ta ce tana da sunan manhajar WhatsApp, duk da yake bata fito da komai ba zuwa yanzu, gaba ce ita ce za ta fassara haƙiƙanin abin da yake akwai. Abu na uku ne ke tabbatar da cewa ta yiwu abin da ta faɗa gaskiya ne, hujjar da ta kawo a ƙarshen hirar, abubuwan da suke faruwa a jami'a. Yahudawa sun kawo mana abubuwa waɗanda Allah kaɗai ya san irin bala'in da za su jefa al'umma mu a nan ƙarshen, a nan gaba, halakar da mu, wanda nan gaba zuwa ƙarshen duniya ba san bala'in da zai faru ba. Ta iya zinace zinace da manzon Allah ce za su fara a ƙarshen duniya ta dalilin Turawa ne, domin tun daga sanda aka fara haɗa namiji da mace daga primary aka zo mataki na secondary school, wasu jihohin suna haɗa, musamman na kudu, haka zalika na jami'a, zaka tara akwai wato wani mugun ƙuduri a ƙarƙashin hakan. Zaka ga cewa a jami'o'i ana zuwa ana tsintar condoms, wato kamar kwaroron roba, ga su nan birjik, kuma gwamnati tana sane da irin waɗannan abubuwa suna iya faruwa. Kai, wasu jami'o'in ma ka ji an ce an kama lakcarori sun yi wa ɗaliban su ciki. Duka waɗannan fitintunin haɗa su aka yi da gangan a yaɗa zina cikin mutane. Da wannan ne nake ganin dukkan uba mai hankali bai kamata ya ce dole yarsa sai ta yi boko zai mata aure ba, domin wannan da take kirarin cewa a majalisa tsakaninta da shugaban majalisar dattawa haka ta faru, to fa inda zaka zo ka tattauna da mata za su baka labarin irin haka da yawa da suka faru da su a jami'o'i har zuwa kan matakai na aiki. Shi yasa duk macen da take ta karatu a jami'a tana cikin wannan barazanar. Macen da take aikin gwamnati a kowane mataki ne, a kowace irin ma'aikata ne, tana cikin wannan barazanar, domin aiki ne da ya haɗu bayi ga zai bayi ga cakuɗa maza da mata. Shi yasa za mu ga Afghanistan suka hana mata aikin gwamnati, hatta karatun mata suke da ja a kai, ya zamanto sun yi dokoki ko ma sun hana gaba ɗaya. Saboda haka duk abin da addini ya zo da shi akwai maslaha a ciki, yin watsi da abin nan zai buɗe ƙofar fitina. Don haka abubuwan da ita Natasha take kirari abubuwa ne masu sauƙi su faru, domin Allah kaɗai san matan da suka haifi yayin da ba nasu ba ta dalilin mu'amala da mazan banza shugabanninsu a wajen aiki, wasu a jami'o'i, wasu a jami'o'i. Domin kuwa da zarar ka saki matarka tana fita tana zuwa tana hulɗa da wani namiji, to da abin da ya faru kai ka jawo kanka. Ita mace tsare ta ake, kulawa ake bata. Allah na cewa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula. Ku zauna a gidajen ku, kada ku yawo fitowa irin ko bayyana tsiraici irin na jahilan farko. Shari'a ta hana mata su riƙa fitowa barkatai. Ba laifi mace ta fito, ba laifi mace ta yi aiki, amma a kiyaye abu sharuɗa da ka'idoji. Abin takaici, mata suna aikin gwamnati ba tare da wata ka'ida ta shari'a da suke kiyayewa ba. Wata zaka je ka tarar da ita a ofis, daga ita sai wani mutum, yayin da wata ma wani abokin aikinta ne namiji yake rage mata hanya, ko a mota ko a mashin. Haka bisa wannan abubuwan da ita Natasha ta faɗi abubuwa ne masu iya faruwa, abu ne ba za a iya rushewa ba kai tsaye har sai shi ya wanke kansa da hujjoji tabbatattu da za su iya rushe abubuwan da ta ambata. Da haka wannan ta tabbata za ta buɗe kenan, Allah kaɗai san iyakar inda za ta tsaya, kuma mafi yawa idan haka ta kasance abu ne da zai buge a kotu. A daga cikin darussan da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine wannan ya isa zama darasi ga namiji. Da yawa maza suna ruɗuwa da ya mace. Duk lokacin da namiji ya ga wata mace, shedan ya ƙawata masa ita, to zai ji fa duk duniya shi fa wannan macen ita ce kawai. Duk matan duniyar nan sai ji kawai ai ita kawai yake hari. Wannan a aure ne ko a ba abin da ba aure ba. To idan macen da ba ta aure ba ce, mutum sai ƙoƙari ya aure ta. Amma idan ya fahimci cewa shedan ya ƙawata masa wata mace, Amma matar aure ce, to duk yanda zai yanke hulɗa da ita yayi. Kada ya kuskura ya riƙa kallanta, kada ya riƙa sauraron sautinta. Kai in a ma'aikata ce ma, shine shugaba a gun, ya canja mata wajen aiki, saboda za ta jefa shi wutar jahannama, za ta zama masa da kima a duniya. Babu wani laifi da Allah yake saurin tona asiri illa sama da irin wato laifin da yake da alaka da cin amanar aure. Darasi na gaba shine darasi ga mutanen da suke cewa mafi yawan mata mazinata ne, masu cewa zina ta koma cikin matan aure. Wannan ya isa zama darasi a gare su cewa ba haka ba ne. Da ɗabi'a ce kuma fitira ce da Allah halicci mutane akai, matan aure suna da kamun kai. A kowace al'umma, a kowace irin kabila, kai kowane irin addini in ka je zaka tarar matan aure suna kiyaye kansu, sai dai in addinin nasu ne ba su wannan damar. To bana ji akwai wani addini a duniya da zai ba mace damar ta riƙa aikata alfasha. Daka ko ina ka je a duniya, matan aure suna da kamun kai. Akwai kabilun ma da zaka je ka tar da matan su suna kama kai sama da matan musulmai ta hanyar kyamatar zina, ko da suna wani abu na bayyana tsiraici, amma suna kamun kai sama da matan musulmai. Ba don komai ba, sai ba ina nufin matan musulmai umuman ba, ina nufin musulman wannan lokacin da ba a shari'ar musulunci. Saboda yanzu magana da nake muku, akwai kabilan da suke wa mata ukuba ta zina, suna kuma zartar da hukunci. Ko ba mai aure bace ana mata ukuba, aka samu tana da aure za a yi mata ukuba mai munin gaske wacce za ta tuzarta ta. To tsoron wannan ukubar ya sa suna kiyayewa sama da gurin da babu wata ukuba, domin mu a yankin mu yanzu demokradiyya ta tasirin da kusan ukubar da ake yi a bar rainawa ce, ba ukuba ce da za ta sa masu laifin su ainihin kiyaye ba. Yana daga darasin da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine shu'umancin da ke tattare da saban Allah. Idan ta tabbata Akpabio ya neme ta, bai taɓa ta magana za ta fito ba, ta fito ta wannan siga ɗin. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.